Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumfar Kara, kashi na 36. Kawuwa kenan, wace ‘yar uwata? Kawu Lawali da Malam suka dubi juna. Sai yi mamaki da har zuwa lokacin bai da labarin komai. Maryam mana, mahaifiyarta Hajiya Rashida, ai yayarka ce, mahaifinku ɗaya. A gajarce Malam ya labarta masa, ya dafe ƙirjinsa yana salati gami da girgiza kai. Yanzu dama duk abin nan, ‘yar uwata na cutar, ‘yar uwata. Ya ƙarashe cikin sarƙewar murya kafin ya zube sumame. Ganin haka masu tsaro suka yo kansa aka yayyafa mishi ruwa ya farfaɗo. Suka sallami su malam kansu wuce. Haka suka bashi rayukansu babu daɗi. Shakka babu, iyakar nadama Hayat ya yi, sai dai ba yadda suka iya mishi, haka Allah ya ƙaddara mishi. Yobe. Rasuwar injiniya ita ta kawo Hajiya Rashida Yobe. Tun bayan sadaka kuma sai ta zauna cikin 'yan uwanta don a ƙara sanin juna. Su Umaira sun koma makaranta. Hashim da kansa ya kai ta, ya kuma ba da haƙurin rashin zuwanta da dalili. Wannan ta sa mai makarantar ta ce sai an ƙara mata jarabawa don a ga ko tana fahimta. Bayan jarabawa ta ba su mamaki don ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba. Hakan ya sa malamar sauya mata aji zuwa aji na biyu a sakandare. Ta ci gaba da karatunta hankali kwance. Damuwarta bai wuce na sauya da Adam ya mata ba, ko ta gaida shi zai amsa kamar baya so. Tsakaninta da Amira kuwa komai ya wuce, sun koma kamar baya. Yau ma tana dawowa makaranta, ta yi kicibis da shi. Yana zaune a ƙofar gida tare da Fu'ad, wanda ya tankwashe ƙafafu yana shan fura ana hira. Kallo ɗaya mata ya kau da kai. Ta ji babu daɗi, ta ƙarasa gami da gaishe su. Lafiya gorgeous, ya karatu? Zo ga fura. Ta kalli Fu'ad, dan da ya farfaɗo yake kiranta da sunan da ya santa da shi a wurin Adam. Da murmushi ta girgiza kai. Na ƙoshi. Kin san Allah sai kin sha. Wannan ba irin furar da kika sani ba ce, don wannan hadda kwakwa. Zo ki ɗauka ki tafi da ita, dama ta ishe ni. Ta amsa sannan ta ƙarasa ta ɗauka. Satar kallon shi ta yi, ya haɗe fuska yana danna waya. Idanunta suka cicciko, ta miƙe ta bar wurin a sanyaye. Wai me yarinyar nan ta maka ne? Na ga baka da kamar ta a baya, amma yanzu gaisuwar ta ma da kyar kake amsawa. Ya ji maganar Fu'ad kamar daga sama. Bai taɓa kawowa ana gane takunsa ba. Ya yamutsa fuska. Kai ka ga hakan? Ni yanzu da ka ba da furan na gaya maka na ƙoshi ne? Dariya Fu'ad ya kafin ya ɗan ja hanci kamar mai jan majina. Allah ya baka haƙuri. Yaushe za ka koma Kano? Da ni babu inda zan je, na ga wurin zama. Kallon sai kawai ya ɗauke kai. Kana namijin ka ce ka ga wurin zama? Sai dai ko noma za ka yi mana a nan. Kuma wa zai ci gaba da kula da kamfanin ƙanwar taka? Ko ka manta yadda kuka yi da mama? Fu'ad ya shiru, bai mance ba. Sadda aka tattara komai na gado aka ƙara kasawa, Umaira ta samu har kamfani, wanda a gaban jama'a mama ta ce ta bashi amana ya ci gaba da kula da shi. Abin ya min nauyi ne bros, ya furta a sanye. Adam ya dube shi. Haka dai za ka riƙe, I trust you, na san za ka iya. Murmushi Fu'ad ya, thank you bros. Suka murmusa tare. Ai fa, kya wani shigo kina wani kumbura baki? Sai ki zo ki mazge ni ai, aikin bir. Umaira ta girgiza kai. Ba ta da lokacin faɗan gwaggo. Damuwar ta Adam ne. Sauyin da ya a gare ta ya mata tsauri sosai. Wanka ta ta sauya kaya. Furar ta yi zaman sha. Duda ɗinta baya mata daɗi sakamakon tunanin Adam. Wayar da Uncle Hashim ya siya mata ita da Amira ta jawo, ta shiga wurin hotuna. Kan hoton Adam ta je, wanda ta tura daga wayar Amira ba tare da ta sani ba. Kallo ta tsaya yi tana murmushi. Gyaran murya da ta ji ne ya sa ta azamar aje wayar. Ya sa hannu ya ɗauka ya buɗe. Da murmushi akan fuskarsa ya ɗaga mata gira. Yaya Fu'ad ne. Kuna son juna, kuna kaiwa kasuwa. Me yasa? Duk sai ta bi ta daburce ta rasa abin yi. Ta miƙe da sauri za ta fice ya dakatar da ita ta hanyar sa hannu ya tura ƙofa. Ta dube shi idanunta cike da ƙwalla. Ba haka ba ne wa shh. Kar fa ki rantse malama, dan za ki yi kafara. Ta yi shiru tana haɗiyar yawu har dimple ɗinta na fitowa. Yanzu kar ki damu, zan shirya ku. Zan same shi na bashi haƙuri, komai zai yi daidai, kin ji ko? Ta zaro ido. Zai ce na kawo ƙararsa, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Harara ta yi, ba zan ƙyale ba. Ke na san bros fa daidai gwargwado.
Na fi ki ƙauna wannan abin. Na matsi ya aure wallahi, ko ni ma za a waiwaye ni. Yanzu kowa magana aurensa ta rufe mishi ido. Ko ta ni ba a yi. Sai ya bata dariya. Kai yaya Fu'ad, bayan ko budurwa ba ka da ita? Ya murmushi, wa ya faɗa miki? Ina da wacce nake so. Yarinya dai tana min yanga, amma hakan bai sa na janye ba. Dan Allah wace ce? Ta nemi sani cikin zaƙuwa. Ya ɗan dubi hanya sannan ya dube ta. Kar fa ki faɗa kowa. Salima ce. Umaira ta ji kamar ta daka tsalle. Wayyo yaya! Ya yi azamar toshe mata baki da hannu ganin za ta tona mai asiri. Ya yi daidai da shigowar Adam. Sai da ya ji gabansa ya faɗi. Fu'ad ya saurin kau da hannunsa, ita ma ta nutsu ta sunkuyar da kai. Bai ce komai ba, ya sauke labulen ya gaba. Kin gani ko? Yanzu fa Bros kishi yake. Ki riƙe min sirrina. Allah ko kika sake wani ji sai na tona asirin ku ke da Bros a gaban su mama. Idan ya so ko ba kwa so sai an yi auren ku. Daga nan ya fita, ta bi shi da kallo tana dariya. Sai kaso 80 na damuwarta ya tafi a dalilin Fu'ad. Mutumin da babu ruwansa ga barkwanci. Yakan ba ta tausayi, don har lokacin bai gama mai da jikinsa ba, yana kuma kan magani. A ɓangaren Adam kuwa, jiya kamar yayi me. Zuciyarsa ba daɗi, ya kasa gasgata wai kishin Fu'ad yake. Ya daure suka gaisa da Gogo, sai dai duk surutun da take yi baya tsantar komai. Ƙarshe ma kawai sai mata sallama da zumar gobe zai yi sammako ya koma Kano. Bayan fitarsa kai tsaye gidan injiniya ya shiga. Na yin sallama da su mama da Hajiya Rashida, daga haka ya wuce ya shiga motarsa. Bros! Murya Fu'ad ya tsinta. Duban sai ya riƙe murfin mota. Please bros, kai ma wannan abu ya wuce mana. Na fa san me Humaira ta aikata a gare ka. Ta yi nadama. Yarinya tana son ka da yawa. Ka yafe mata mana. Kalmar so ta ɗan kashe masa jiki, sai kuma ya harare shi. Naji, saka min murfi zan wuce. Ganin ya dage ya sa dole Fu'ad ya saki murfin, amma ya zaga ya shiga ɗaya gefen. Ina za ka bi ni? Wurin Umma. Adam ya girgiza kai. Ya gaji da rigimar Fu'ad. A dole ya ja mota suka tafi. Dan ma kar ya mishi maganar a hanya, sai ya ware rediyo inda waƙa ke tashi da harshen Fulatanci. Sun iske Umma a falo tana kallo yayin da su Amira ke gefe suna duba littafansu. Ta amsa sallama yaran nata da murmushi a fuskarta. Amira da Amir suka gaishe su kafin Amira ta shiga ɗauko ruwa. Umma ta dubi Adam, ganin yadda yake ɗaure fuska. Sai kuma ta maida dubanta ga Fu'ad, fuska ta ɗauke da alamar tambaya. Fu'ad ya taɓe baki yana ɗan satar kallonsa. Uncle yana gida? Umma ta amsa da eh, ya miƙe ya ƙyale su. Fu'ad ya dawo gefen Umma ya zauna. Kin san me? Shi da budurwarsa ce suka samu saɓani. Shi kenan ya hana kansa walwala, kuma laifinsa ne. Ja haka Umma ta ƙara karkatowa tana duban Fu'ad, ranta fari sal. Amira ma washe haƙwara ta yi. Ya idan Allah wace ce? Ya watsa mata harara. Ji gulma, kamar biki sani ba. Umma ta dubi Amira sannan ta dube shi. Faɗa min wace ce? Dama yana da budurwa? Shafar su mashi yayi. Wallahi Umma zaki so yarinyar ma. Umaira ce fa. Son ta yake kamar son majunin ga Laila. Sai Umma ta rasa bakin magana. Ta shiga jero hamdala ga Allah. Haɗa zuri'a da Maryam abin alfahari ne. Ballantana kuma Humaira wacce take ƙauna. Sai dai Umma karki mishi magana. Da da hali ma ki faɗa ankul kawai a sa rana. Umma ta yi murmushi. Dama ai ya sani. Kwanaki yaya ya bashi lokaci akan ya fito da mata aure ko su zaɓa masa. Na tabbatar yau ma sai ya nanata mishi zancen. Kar ka damu, muddin bai magana ba ni da kaina zan yi wa yaya maganar. Daɗi kamar ya kashe Amira. Fu'ad ɗin ma hango nesa yake ta matso kusa, ballantana ita ma Amira, wacce ba ta da burin da ya wuce na auren Shirin, wanda zuwa lokacin sun ɗinke suna soyayya su kamar waɗanda suka shekara. Rai a ɓace ta fito daga ɗakin, ya biyo bayanta har zuwa ɗakinta. Ta zauna a gefen gado ta fashe da kuka. Hashim ya ƙaraso ya zauna a gefen gadon, gami da kai hannu ya dafe cinyarta. Ta ture hannun. Hashim ka ƙyale ni, ka rabu da ni. Ni dai Khalisat na haƙura da kai. Ka je ka auri Maryam ku rayu har ƙarshen abada. Dama tun shigowar Maryam zuri'a ku na gane take-takenka da irin kallon da kake mata tun farkon ganinta. Yau har ka iya buɗar baki ka ce min wai aurenta kake sanyi. Kuna ƴan uwa ni kuma ina bare a cikin ku? Salon na wulaƙanta? To ba zan iya ba. Duwa Hashim sai ya rasa ya zai yi. Iyakar bayanin da yake mata ta ki fahimta. Dole ranar suka kwana kowannensa a ɗakinsa. Washe gari da wuri ta shirya ta ɗauki yaranta mata suka bar gidan, da zumma ta koma can gurin ‘yan uwanta ta rabu da shi. Da kyar Umma ta rarrashe ta, Suka sa ta a gaba da Hashim ɗin suka taushi zuciyarta, gami da nuna mata ta wuce matsayin yaji a yanzu. To, Alhaji Dukko dai da na sani, mahaifin abokin Fu'ad? Ai ba na mance shi ba, ka ce ya shigo. Bahari ya miƙe cike da ladabi, ya fita don sanarwar Alhaji Dukko tare da Alhaji Abdulkarim saƙon Malam. Malam ya gyara shimfiɗa suka shigo. Bayan gaisuwa a mutunce, Alhaji Dukko ya gyara zama. Sai kuma ka gan mu har Yobe. Malam ya iya dariya. Gaskiya kam. Haidar ne ai ya mana kwatance. Ya kuma ƙarin haƙurin rashin da aka yi. Ja an mashi famin rashin ɗan uwa, fuskarsa ta ɗan nuna damuwa. Mun gode Allah. Nan suka yi addu'a rahama ga injiniya. Can Bahar ya da ɗauke da ruwa da lemuka ya ajiye ya fita. Bayan sun jiƙa maƙoshi, Alhaji Dukku ya gabatar da Alhaji Abdulkarim matsayin amininsa kuma mai neman auren Bilkisu. Malam Kabiru ya ji abin kamar daga sama. Yana yi wa Bilkisu fatan alheri da fatan samun miji na gari. Bai kawo ko da wasa wani ne daga jihar Kano ba, kuma babban mutum irin wannan. Malam ya ce su haƙuri su nemi yardar ta tukunna, ya musu izinin haka. Shi ya sa Bahar ya musu rakiya har gidan Hashim. Haka yi sa'a yana gida, da yana nan suna kes akan aurensa da Maryam, dan Kalisa sam ta ƙi yarda. Jin saƙon Malam a bakin Baharu cewar baƙi ne daga Kano, mahaifin Fu'ad da amininsa, ya sa ya umarci Shirim da ya buɗe ɗakin saukar baƙi. Bayan sun zauna an gaisa, ya ji abin da ke tafe da su, har ƙwalla ce ta cika mishi ido. Tsabar murna abin alherin da ya doso Bilkisu. Dan ba shi da burin da ya wuce ga ta samu mijin aure mai santa. Jin yadda suka yi da malam ya ba da goyon baya 100%, ya kuma shiga gidan ya ce ta je tana da baƙo. Umma ta dube shi cikin rashin fahimta, gabanta na faɗuwa. Kar fa ki damu, sai Alhaji Dukko ne daga Kano. Jan haka ta ɗan saki zuciya da murmushi. Haranta bata kawo komai ba, ta zari hijabi ta fita. Alhaji Abdulkarim ya kasa sukunin ganin abar ƙaunarsa. Bayan sun gaisa, Alhaji Dukko ya bayanin abin da ya kawo su. Umma ta ji abin kamar daga sama. Ta tuno ire-iren rayuwar da ta gudanar da Hayat. Hawaye suka zubo mata. Alhaji Dukko ya ba su wuri ya fita waje. Bilkisu bata amsa ba, sai dai ta ɗan kalle shi ta kau da kai. Bilkisu, ni da ke ba yara ba ne. Idan ba magana ta aure ba, babu abin da zai kani wurinki a shekaruna. Ki sani, tun ganin da na miki asibiti na rasa natsuwar zuciya da ƙwaƙwalwa. Tunaninki ya kasa bari na. Ina ji a jikina kina daga cikin mata salihai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana nasiha da ma'aura. Ki yi nazari Bilkisu. Duk abin da kika yanke a kaina zan karɓa, amma ki min adalci. Wallahi ina ƙaunar ki domin Allah. Fata na ki karɓi tayi na muraya sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ba zan miki alƙawarin zan je da ke daɗin da zaki mance duk wani baƙin cikin ki ba. Domin ni ma Abdulkarim ɗan adam ne, tara nake ban cika goma ba. Sai dai insha Allahu bakin gwargwado zan kare martabaki, zan kuma kimanta ki, na nuna miki ƙauna matsayinki na matata a bar ƙaunata. Insha Allah zan zauna da ke na rayu da ke a kowane yanayi. Ki yi tunani, duk abin da kika yanke, ki neme ni ta waya ki sanar min. Na gode sosai. Ya miƙe gami da aje mata katinsa mai ɗauke da lambar wayarsa a jiki, ya ƙare mata sallama, haɗi da faɗin ta gaida masa da ‘yan biyunsa, sannan ya fita. Ta bi bayansa da kallo tana nazari. Hashim na masa rakiya ya dawo gare ta. Menene ra'ayinki? Umma ta dube shi. Yaya, mene shawararka game da lamarin? Murmushi ya ɗanyi. Hakan ya nuna mishi mutumin ya ɗan kwanta a zuciyar ƙanwar tasa. Kar ki saurin yanke hukunci. Ki yi addu'an neman zaɓin Allah. Shi kaɗai zai zaɓa miki. Na yarda da lamarinsa. Da gani mutum ne wanda ya san abin da yake yi. Ina fatan Allah ya zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Daga haka ya shiga falonsa ya bar ta cikin tunani. Ta share hawayenta ta miƙe gwiwa ba ƙwari ta shiga ciki. Hashim kuwa ganin abinsa da Kalisa da ya ƙi wucewa, ya yi kiran malam gidan ya mishi bayani. Allah mai iko, shi ne abin da malam ya furta. Ya haɗa su ya musu nasiha. Ƙarshe ya roƙi Kalisa da ta kwantar da hankalinta. Idan har Allah ya riga ya ƙaddara auren zai tabbatu, to fa ba za ta iya hana ba. An ɗauki satuka biyu ana abu ɗaya. A ƙarshe dai ta aminta ta haƙura bisa shawarar yayarta mahaifiyar Salima. Khalisat, gara wacce kika sani kuma aka san halinta. Maryam dai kaf zuri'a Alhaji idan suka buɗi baki yabanta suke yi. Ki yi haƙuri da dukkanin abin da Allah ya ƙaddara. Yanzu bari ki ji, tunda har Hashim yana son auren nan, ko ba ita ba, to ki tabbatar zai yi aure. A zamanin nan kuwa, ‘yan matan yanzu ba kunya gare su ba. Sai su yi abin da zai baki kunya ke da yara, su kuwa ko a jikinsu. Maryam na da hankali. Ina da yaƙinin ba za ki same ta da irin matsalolin kishiyoyin nan da ake gudu ba. Ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddararki.
Insha Allah alkhairi ce a gare ki. Ke dai kawai ki san kanki. Ki ƙara zage damtse wurin biyayya ga mijinki. Kin ma ji daɗi da ya tsaya lallaɓa ki. Da wani namijin ne sai dai ki yi abin da zaki. To wannan fa, yana son ki ne. Da wannan shawarar Kalisa ta sako ta amince da aurensa da Maryam. Sakin baki Humaira ta tana duban mahaifiyarta. Maryam ta watsa mata harara, ya ta bige bakin, hakan ya watsakar da ita. Wai Uncle Hashim? Zan ci ƙaniyar ki fa Humaira. Ni sa'ar ki ce? Maryam ta faɗi tana zaro ido. Ƙarshe ta wayance da miƙiya ta bar wurin. Suka yi dariya. Amira ta miƙa Humaira hannu suka cafke gami da sakin guda. Ya ta ƙara kai musu duka suka miƙe da gudu suka yi ɗaki. Ke wallahi iyayenmu duk aure za su yi fa. Umma har zance ta yi sau biyu. Daɗi kamar ya kashe Humaira. Wallahi daɗi nake ji. Allah ya sa a kular mana da su, a riƙe mana su amana. Amira ta amsa da amin. Ana yin nasa za a waiwaye mu ne da sweet shrimp ɗina. Humaira ta yamutsa fuska. Yanzu ko kunya kike magana aure? Duka duka shekarar ki nawa? Ai da kunya. Ni dai sai na kai shekara 20 cif zan yi insha Allah. Wa, ya Adam ɗin ne zai bari ki wani shekara 20? Ashe a tsoho zaki aure shi. Humaira ta zaro ido. Kai Amira, wa ya faɗa miki soyayya nake da yaya Adam? Hararar ta yi da wasa. Duk lamun shiru, wai ki ta wani ɓoye magana, alhalin kallon ku kawai ake. An gane ai kuna soyayya tuntuni. Ta zaro ido gami da dafe ƙirji. Da gaske dan Allah? Wallahi bai taɓa cewa yana sona ba. Ba mu taɓa magana soyayya ba. Baya mun ma magana fa yanzu. Me yasa? Ta labarta mata. Amira ta ja guntun tsaki. Ai ke kika ja Humaira. Ni ma dan dai ban iya fushi ba ne. Sai dai yaya Adam bai da fushi. Ban san me ya zafafa abin har haka ba. Kin san me? Ki dinga aika masa da saƙon Friday greetings mana. Yana bala'in son su, ya taɓa faɗa a gabana. Humaira ta yi shiru tana dubanta. Amira ta ci gaba da ziga ta tana hawa har ta amince da hakan. Bayan sati 3, an ɗaura auren Bilkisu Kabir Abdullahi, ta zama matar Alhaji Abdulkarim. Haka nan Maryam Adamu da Hashim Kabir Abdullahi. Babu wani taro da aka yi sai wunin jama'ar gidan kawai. Sai kuwa Hajiya Hafsatu mahaifiyar Nuriya da ta zo a dalilin zuwan Inno garin. Tare ta zo da Umar, ɗanta, mazaunan garin Madina a ƙasar Saudiya. Idan ka gan shi sai ka ƙara kallo, tsabar sauyawa da ya yi. Tunda ya ƙyalla idanu kan Humaira ya ji yana son ta. Ita ma ta lura da kallon da yake mata tunda ta shigo falon don gaishe su. Wallahi Inno mamakin girman yaran nan nake. Ita da Jamila kamar wanda ake jan su. Aka yi dariya, Hajiya Hafsatu ta amsa. Banda abinka Umar, kai ma ai ka sauya. Haka ka tafi ka bar innanka? Ka dawo ka zama wani jibgege. Ba dan ma na ga shaidar kammala karatunka ba, ai da sai na ce hutu kawai ka je. Ya yi dariya gami da yin larabci wanda ke mishi kyau sosai. Kai Hajja. Humaira dai ta miƙe ta bar su, ta ma shiga ɗaki tana jan tsaki. Amira da Jamila suka dube ta. Tsaka, yau kuma me aka miki? Hararar Jamila tai. Ke wai shi Baba Umar kallo ya koyo ne a Saudiya? Ya dame ni da kallo wallahi. Suka yi dariya. Wa ya sani ko son ki yake? Faɗin Jamila. Amira da Humaira suka dubi juna. Ai kuwa yana da aiki, don wannan dai mun mata miji. Faɗin Amira. Daga yanayin furucin, ka san taya ɗan uwanta kishi take. Murmushi kawai Humaira ta yi. Mutumin da ko saƙo ta mishi baya mayarwa, shine za ta tsaya ɓata wa kanta lokaci da shi? Ta girgiza kai kawai. Da kyar ta janye wannan hira, aka shiga hirar bikin Jamila da ya matso sosai. Ƙarfe 7 na dare, suna zaune a tsakar gida gaba ɗaya ana hira. Hasken lantarki ya haska ko'ina. Humaira na gefen Nuriya, wacce du ciki ya sauya mata halitta. Ta ƙara ƙiba da kumatu. Shirem ya shigo, ya gaishe su yana cilla Amira kallon soyayya. Ta yi murmushi ta limshe idanu. Ab, kar na manta ma. Humaira, je ki waje kina da baƙo. Ta ji faɗuwar gaba. Ta san an ce yaya Adam ya zo, sai dai san bata sanya sha idanu ba. Sirikin namu ne kenan? Kai na gode wa Allah. Tashi maza ki je Indo. Gogo ke magana da zumuɗi. Ta turo baki. Ganin sun matsa mata ta miƙe ta fita bayan ta yafa gyale. Amira, zo ki ji mana, cewar Shirem yana shafar ƙeya. Amira ta yi wuri-wuri da ido. Jamila ta kashe mata ido, sai ta kasa tashi. Tashi ki je kafin ya fasa auren. Magana Gogo ta ba su kunya. Amira ta miƙe a guje ta fita zaure. Shirem ya bi bayanta a kunyace, haka kuwa kwashe da dariya. Tana kaiwa zaure ta tsaya game da hararsa da wasa. Kana sa ni jin kunya wallahi.
Ya yi dariya gami da ɗaga mata gira. Ni ma kunyan na ji. Kin san kin min laifi? Ne ta kira biki ɗaga ba. Ba ni da nutsuwa fa idan ban ji ki ko na ganki ba. Murmushi tai saboda jin daɗin kalamansa. Nan suka shiga tsinkar fure abinsu. Ita ko Humaira a waje ta tsaya tana rarraba idanu. So take ta ga mai kiran nata. Assalamu alaikum. Ta ɗan rintsa idanu ta buɗe don ta san Baba Umar ne. Ta dube shi da ɗan murmushin yaƙe ta amsa. Ni ke kiranki. Zo mu je daga can mana. Ya yi mata nuni da ƙarƙashin bishiyar darbejiyar gaban gidan. Ta ɗan dubi wurin majalisar su Baharu. Hira suke abinsu. Ta ƙarasa gabanta na dukan tara tara. Ta san maganar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Ta san abin da take gudun ji ne za ta ji. Ya soma da ‘yan zantuka kafin ya furta mata yana santa. Ta lallai, wai hatsari ba sai a mota ba. Humaira, na ji an ce Adam ya zo gari, kuma kika fito zance? Abokan hira, ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba. Mu haɗu da ku a kashi na gaba kuma kashi na ƙarshe idan Allah ya yarda. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.